Jamawa ce, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Alasan Ogan Ɓoye, kamar da yadda kuke gani. Ogan Ɓoyen kenan da shi da bataliyar shi, inda suka lauga suka sauka a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Open Air Theatre da ke jihar Katsina. Alasan Ogan Ɓoye kenan, kamar da yadda kuke gani, ga shi nan ya riga ya sauka a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Open Air Theatre da ke jihar Katsina. Ga shi nan. Ainihi maganin iyawar yaro, Alasan Ogan Ɓoyen, ato baki daga unguwar Rogo.
Na ga dogon dogon kashe shi kuna jin daɗi. Bala ya ce mai ta kwasa ɗan dambe. Shi garkocin da damben garin ba da mai. Garkocin da damben garin ku ba shi da mai.
To ga dai Junior Ramadan ɗin nan shi ma ya riga ya sauka a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Open Air Theatre da ke jihar Katsina, kamar da yadda kuke gani. To ga wani yaƙi nan. Mutum ya je ya kare mai goyo kuma kai tsaye wuri guda kana kallo. Wannan yaƙin dai gashi nan ya nuho cikin Kudawa, ba mu san ina zai kai ba, ba mu san gawa zai kai ba. Junior Ramadan ne ga dai shi nan ya taho, Kudawan da ya tinkara yake daga hannu, ba mu san ko da wa yake ba cikin su. Ga Garkuwan Dutse nan, ga Bahagon Garkuwa, ga Shagon Musan Ebola, ga Garkuwan Dutse ya daga mai kisa biyu. Ga Garkuwan Dutse, ga Junior Ramadan, za a yi ne koko? To wannan damba ta riga ta fada, ta riga ta fada. Garkuwan Dutse, Junior Ramadan. Junior ya ce yin ta za a yi ta kare. Garkuwan Dutsen gashi nan wuri din. Dama hannunsa a wani yake da kawai za a yi domin ga kalolin shi nan ga hannu.
Wanda ya ci mashin ba za ta shi ba shi miliyan 1 a nan cikin 1 miliyan gaban kowa zan bayar. Wanda ya ci in ba shi yake so ya ɗauka, in kuɗi kake so shi yake Allah sai za ka kai 1 miliyan, 1 miliyan. Bari wannan kai. Ha, Allah ba mu sa za a yi aiki. Ha, mu je.
Kallon mu, kamar yadda kuke gani, Abdullahi Shagon Bagon 'Yan Sanda kenan ya riga ya fito a wannan katafaren fili na da Mamman Shata Wafin iya tata, kamar yadda kuke gani, inda za a fafata dambe da shi da Shagon Musa Bagon Gurgu.
Sannan dan maza shi ma ya mana alƙawari zai ba mu.
To ga dai Shagon Musa Bagon Gurgu ne, shi ma ya riga ya fito inda ake naɗa hannu, inda za a fafata wannan dambe da shi da Shagon Bagon 'Yan Sanda.
Ga ya sa karewa sola ta kula wani Allah na.
To ga dai damben na an riga an take tsakanin Shagon Bagon 'Yan Sanda, 'yan gyaɗa kenan, na ɓangaren Jamus. Shagon Bagon Gurgu shi ne mai bakin gajeren wando, baka hula, daga ɓangaren kudu.
Da shirya makware garkuwar Yahaya ya shirya, sannan don wani karkar na ɗan funtuwar shagon mana wani Allah na subhanallahi shagon ba ta mai yaga Shamsu Dan Zaki ya dai shawara ya tuba. Idan Allah ya kai mu girma na biyu guda biyu
Ai yaƙi ya so ɓaci.
Kansa Allah sa haka za su sauka radadin muka.
Shagon Bagon Gurgu.
Ta sani, kowa ya sani.
Shagon Bagon 'Yan Sanda.
Suna da 'yan dambe guda biyu a tsaye, suna da standby guda ɗaya. Kaga suna da 'yan dambe uku ne, suna da 'yan dambe guda huɗu. Shamaki in wasa ne ta hobo nan za mu mai hukuma, saboda dai shi ma hukuma ya yi abokin dambe ne bai zama muka daga hannun shi. Da haka an bai nan ya ga kun tafi shikenan. Dan ba haka hoton mamman shamaki saduwa ta alheri, amma tun da gyara wurin bai dawo ba. Wai ni kaina lahul fi sa'atillah na rage da Allah. Shagon kosi ne shi ma dan galadi ba saduwa ta alheri, sai ba rai ya kai tunda baya nan. Ta standby ɗin kudawa su suka ɗauki standby, sai ku je ku ajiye standby ɗin ku, yan da muku guda biyu a tsaye, amma kuna da nan guda ɗaya da ba a yi ba, kuna da damar canji ku sa wani, saboda kuna da standby ɗin ku. Wai ni kaina wai ga nan nan, wai Allah gaishe ka ruɗe ni na rage da Allah ruɗe ni sai ka huta yau, gobe ma hutu gare ka, ba ka dawowa ne.
Na Bagon Gurgu.
Dan shi kai kaɗai ake.
Na Bagon 'Yan Sanda ya tada kari sama. Na Bagon 'Yan Sanda.
Wai wannan kai, wai Allah.
Na Bagon 'Yan Sanda. Shagon Bagon Gurgu.
Amma waɗansu mutanen su ne wala hawla
Shagon Bagon Gurgu.
Ga dan wannan.
Shagon Bagon Gurgu ya gyaɗa. Shagon Bagon 'Yan Sanda. Na Bagon 'Yan Sanda.
Daga ɓangaren Jamus na raɗa da Allah ya ƙi mutum gaban sarkin shi. Wallahi Shamsu Dan Zaki na kallon ka, sannan ga jagora ba dubu uban tafiya Ogan Ogan yana kallon ka, sannan ga asusun
Na Bagon Gurgu ya takure shi, ya kawo shi bakin buhu.
Wannan shine asusun monitor, ga monitor na ɓangaren Jamawa, wato garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, sannan ga shugaban yara yara matasa, sarki na yara ɓangaren Jamus, dan Bahagon Autan Mamman, shi ma yana kallon ka. Na riga da Allah, sannan ga shagon garkuwa Kwamre, shi ma yana kallon ka, sannan ga ƙaramin tsuntsu mai fuka-fukin da haula aljanin Bahagon Nasarawa. La ilaha illallah. Wani kaina ga dan nan wani ka huta yar gada. Wai Allah, wani wani gaga.
Na Bagon Gurgu.
Musa shagon Bahagon Gurgu.
Argada.
Yakin wakin hula da kai ka.
Na Bagon 'Yan Sanda. Ana ɗauki ba daɗi. Har yanzu dai ana cikin turmin farko a wannan dambe da ake fafatawa tsakanin na Bagon 'Yan Sanda da na Bagon Gurgu. Alƙali na tsakiya ne ya raba wannan dambe domin su je sha ruwa su dawo. Wannan dambe dai an dawo cikin turmi na biyu tsakanin shi Shagon Bagon 'Yan Sanda da Shagon Bagon Gurgu. A turmin farko an yi ɗauki ba daɗi, an ci kuna makwaɗo. Shagon Bagon Gurgu daga ɓangaren kudu, Shagon Bagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus.
Alhaji Aminu. Ga nan nan da mun gama damben nan na mashin, mai girma uban marayun Kankiya, ɗan majalisa da Kankiya kai.
Shagon Bagon Gurgu yaƙin faso ɓaci na Bagon 'Yan Sanda.
Ya kai, ya kai, goyon wannan kai ya gada. La ilaha illallah. Ya so da yaƙin ya so ɓaci. Ya so da ya ce a raba, ba za a raba ba, ba za a raba ba wallahi. Ka ba da kawai ka huta, amma za ka iya ba.
Musa Shagon Bagon Gurgun ya takura Shagon Bagon 'Yan Sanda. Ya Shagon Bagon 'Yan Sandan ya leƙa lahira ya dawo.
Sai shayi. Wai Allah.
Yana girgiza kafa ya ce wai hili nawa, wai ni kai na ya gaji ilallahi, kuma kai ma ka gaji, ya gaji ya kira na rada da Allah da ya koruwa yau. In za ka motsa, ka motsa a wurin lahi. Wai Allah.
Na Bahagon 'yan sanda.
Kamar za ka shiga ruwa kamar da ka
Na Bahagon 'yan sanda. Shagon Bahagon Gurgu.
Ai tare, ai tare bari uba da kaga ana canza wuri an gaji. Wai ni kai na to ya isa, ya isa. To baba yanzu.
Ga dai dan nan an riga an take, alƙali na tsakiya ya ba da dama a cigaba da wannan fafata wannan wasa tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, garkuwar Yayan Tarasa daga ɓangaren Gurmada. Dan bace da an riga an saba yin ta, na Bahagon Nasarawa da na Yayan Tarasa, ana cikin turmin farko. Na Bahagon Nasarawa ya taɓa ƙari, garkuwar Yaya ya natsu, na Yayan Tarasa ya tada ƙari, ya natsu. Aljanin Bahagon Nasarawa yana lissafa garkuwar Yahayan Tarasa, inda shi ma garkuwar Yahayan Tarasa yake lissafa aljanin Bahagon Nasarawa. Ya sabke karinsa.
La ilaha illallah, ba sai na je tasha ana rigima ba, ba sai Bai cika ba jiya take a taso mu tafi.
Na Yahayan Tarasa.
Wai ni kenan ga dan nan, idan Allah ya kai mu gobe.
Na Yahayan Tarasa, na Bahagon Nasarawa, kafa ta saba.
Daga ranar Laraba wanda kuma bai zo ba.
Aljanin Bahagon Nasarawa, garkuwar Yahayan Tarasa.
Saboda a Kowa yana da uzurin da yake.
Kowa yana lissafa kowa ne wannan dambe. Kamar yadda kuke gani, garkuwar Yahayan Tarasan na aljanin Bahagon Nasarawa ya buge ƙari amma ya kasa naushi.
Sa hannu a buga, ba a jan kafa a faɗi ko sharba kafa babu kisa. Ga wala hawla wala quwwata.
Na Yahayan Tarasa, Na Bahagon Nasarawa, har yanzu dai ana cikin turmin farko. Kusan minti 1 na Bahagon Nasarawa ya kai bugu, na Yahayan Tarasa yana a tsaye. Aljanin Bahagon Nasarawa, na Bahagon Nasarawa, na garkuwar Yahayan Tarasa, garkuwar Yahaya ya natsu, a natsa yake wannan dambe. Aljanin Bahagon Nasarawa shi ma a natsa yake wannan dambe. Kallon kallo tsawon minti 2 da sakan 10 tsakanin aljanin Bahagon Nasarawan da shi da garkuwar Yahayan Tarasa. Ya hau ƙari amma aljanin Bahagon Nasara, garkuwar Yahayan Tarasan ya so sace sa. Garkuwar Yahaya dan ɓace ta wayo, ana wayo a wannan dambe. Garkuwar Yahayan Tarasa yana lissafa wannan dambe sosai, aljanin Bahagon Nasarawa shi ma yana lissafa ta, kamar yadda kuke gani masu kallon mu.
Na raba da Allah jini ya raba na tarba ni ka kawo tarba wani kai na jini yana ne yana tarba ce wai wani Allah na.
Aljanin Bahagon Nasarawa.
Subhanallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Tashi ya gyara.
Na Bahagon Nasarawa.
Kuma aiki yake so. Wai Allah, ga dan nan, la hawla fi sa'atillah, wai ni kai wala hawla wala
Aljanin Bahagon Nasarawa ya ce a ta kafa, a ta kafa a biya 'yan kallo. Garkuwar Yahayan Tarasa ya aje ƙafa. Na Bahagon Nasarawa, garkuwar Yahayan Tarasa, na Tarasa ya sharɓe mai kawa, ya sharɓe mashi kawa. Alƙali na tsakiya ya ce a dawo a ci gaba da wannan dambe.
Ya ƙwace, ya ƙwace, a koma nan ne kuma akwai taɗewa.
An duba an dawo an ci gaba da wannan fafata dambe tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da garkuwar Yahayan Tarasa, yayin da aka samu kuskure, garkuwar Yahayan Tarasa ya taɗe ya sharɓe ma aljanin Bahagon Nasarawa ƙafa. An je an diba an dawo, an gaba kisa bane, an dawo an ci gaba da wannan dambe.
Wallahi dan ba ma wuce na rantsa da Allah na ga ka leƙa aikin ba daɗi ta.
Na Bahagon Nasarawa.
Shawara ce shi fa abin da bai.
Na Bahagon Nasarawa, na Yahayan Tarasa, ana cikin turmi na biyu.
Nasarawa.
Na Yahayan Tarasa, aljanin Bahagon Nasarawa. Dan ɓace wanda aka sanya wayo sosai tsakanin na Yahayan Tarasan da aljanin Bahagon Nasarawa.
A yanzu dai ana cikin turmi na biyu, garkuwar Yahayan Tarasa ya so ya sace aljanin Bahagon Nasarawan. Aljanin Bahagon Nasarawan a ankara yake na Bahagon Nasarawa da Yahayan Tarasa. Aljanin Bahagon Nasarawa ya dafa ƙari, ya ƙara taɓa ƙari. Garkuwar Yahayan Tarasa na Tarasa na Yahayan Tarasa da Bahagon Nasarawa. Aljanin Bahagon Nasarawa ya buga ya fita. Aljanin Bahagon Nasarawa, garkuwar Yahayan Tarasa. Waya take ne aljanin Bahagon Nasarawa? Garkuwar Yahayan Tarasan gudu yake yi. To yanzu Bahagon Utu ya ɗaura hannun shi kenan. Ko da wa? To kun dai ji abin da aljanin Bahagon Nasarawa ya ce, ko da wa shi in dai yaƙi ne yi zaye. Garkuwan Dutse ta ce ƙoroso babban laya ko ba magani akwai ban tsoro, shine gaban ataban kiɗa ɗan bube inda za a fafata dambe da shi da Bahagon Abban na Batirawa. To ga dai Bahagon Abban na Batirawan nan cewa ya riga ya fito. Wannan damba na neman fansa ne da za a fafata tsakanin Bahagon Abban na Batirawa daga ɓangaren Jamus, kamar dai da kuke gani, da shi da Garkuwan Dutse, inda Garkuwan Dutsen ya hallaka Bahagon Abban na Batirawa a jiya a nan gidan nan jihar Katsina. Yau kuma Garkuwan Dutsen ya bashi fansa. Inda za a yi ta ta ƙare ba musamman tuwo ba sai biya ta ƙare. Ta riga ta haɗa, alƙali na tsakiya ya riga ya haɗa. An riga an taka wannan dambe. Garkuwan Dutse daga ɓangaren kudu, Bahagon Abban na Batirawa daga ɓangaren Jamus. Garkuwan Dutse, ƙoroso babban laya kenan, ko ba magani akwai ban tsoro. Bahagon Abban na Batirawa, iyalan gidan Umaru na Batirawa Rodi, Allah ya ji kan musulmi. Ga dai damban nan. Bahagon Abban na Batirawa, ɗan Bahagon Abba, Garkuwan Dutse, dambace. Bahagon Abba yana neman fansa fa, so yake ko ta halin kaka ya rama wannan kisa da Garkuwan Dutse ya masa. Garkuwan Dutse yana ƙoƙari shi ma a inda yake ganin ya za ya ƙara Bahagon Abba na Batirawa. An Bahagon Abba, Garkuwan Dutse, Bahagon Abba na Batirawa, an Bahagon Abba. Dan bace wanda ake dafa ana ba naushi ne mai kyau ake yi. Garkuwan Dutsen da Bahagon Abba, dafa dafa, mugun dambe, mugun dambe ne. Garkuwan Dutsen, Bahagon Abban ya takura Garkuwan Dutsen kamar da kuke gani, ya kai shi har cikin kudawa, ya fita neman sauƙi. Ɗan Bahagon Abban na Batirawan kenan. Iyalan gidan Umaru na Batirawa Rodi kenan, yadda suke fafata wannan dambe da iyalan gidan wada wannan Wada Hadeja. Garkuwan Dutse kenan, ana ɗauki ba daɗi. An Shawo ruwa an dawo turmi na biyu, inda a turmin farko an yi ɗauki ba daɗi, an ci kuna makwaɗo tsakanin Garkuwan Dutse da Bahagon Abban na Batirawa, inda Bahagon Abban na Batirawan ya takura Garkuwan Dutse ya kai shi har gaban Kudawa. Alƙali na tsakiya ne ya raba wannan wasa domin a sha ruwa a dawo. To gashi nan an sha ruwa an dawo tsakanin shi Garkuwan Dutsen da Bahagon Abban na Batirawa. Ana cikin turmi na biyu inda ake fafata wannan dambe a wannan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Open Air Theater da ke jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Alhaji Aminu da ɗan Auta. Ga damban nan, Garkuwan Dutse, Bahagon Abba, Bahagon Abba, Garkuwan Dutse, damba ce ake, mugun nufi ya yi yawa a wannan dambe. Garkuwan Dutse, Bahagon Abba, kowa mugun nufi yake cin shi, kowa yana ci da zuci. Garkuwan Dutse, Bahagon Abba.
Kai ba yaƙi ba da kai ba, na san da
Garkuwan Dutse yana so sai ya dafa shi ne da kyau sannan ya nausa. Bahagon Abba na Batirawan shi ma yana so sai ya dafa sannan ya nausa, baya so ya dukan banza. Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse yana complain ne, yana korafi kamar yadda kuke gani. Ya ce Bahagon Abban na Batirawa gudu yake yi, shi ma Bahagon Abban na Batirawan ya ce Garkuwan Dutse yake yi. Amma yan kallo bi kuke gani, wa yake gudu a cikinsu, Bahagon Abban na Batirawa ko Garkuwan Dutse?
Juya, juya, kuma da ta gaba. Juya ta yana da kuɗi, juya, juya da kuɗi kashe.
Junior Ramadan ɗin kenan, ga shi dai ya tara mashigi, neman damba yake yi ido rihe. Ga dai Junior Ramadan ɗin nan ya shigo ya takure. Junior Ramadan, Garkuwan Dutse. Junior Ramadan ɗin jamawa ne suke yi masa kara, inda suke liƙa masa kuɗi, saboda ya zo ya takure sai an yi dambe. Garkuwan Dutse ba shi dambe, ya ƙi ba shi dambe. Garkuwan Dutse, Junior Ramadan, in yi garkuwa ₦50,000 ce aka sanya, idan zai yi su yi, idan baya yi a yi haƙuri sai gobe. Junior Ramadan, Garkuwan Dutse da Junior Ramadan. Ƙwallon kenan na Funtuwa Shagon Mada, a yanda zai fafata damba da shi da Dogo na Karkarna. Damba ce wadda aka riga aka saba yi, ake yi a koda yaushe tsakanin Dogo na Karkarnan da Shagon Mada. Na Mada, Kwalara.
Ya Allah.
Nan za a riga a take. Dogo na Karkarna, Shagon Mada.
A gida na bayana.
A aljanarsa ce yake nema. Shagon Mada, Dogo na Karkarna.
Na Karkarna. Dan fito Shagon Mada. Hula mana ta gada. Eh. Ta, na rantsa da Allah. Ta sha ce ruwa ya ba ta yi asara. Na rantsa da Allah. Eh. Dan zaki zai yi mana. Ta, hula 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 hula. Cikin da ba ta da ba ta ya zagaya mana. Kai da
Dogo na Karkarna, Shagon Mada, kamar daidai kuke gani. Kowa yana sanansa. Shagon Madan shi ne yake wani salo kamar daidai ya saba. Dogo na Karkarna ya rage ta sosai. Duk cikin salo ne shi ma na Mada. Dogo na Karkarna.
Yan dambe, idan Allah ya kama gobe ƙarfe 4, yaran ɗan dambe da duk ba tuba da ƙarfe 4:30, kowa kuma riga zan kore. Saboda yan dambe na kan hanya daga ɓangaren Gurma da kudu. Gara kowa ya sa abin da suka yi. Ta, wai aka yi na Karkar na
Dogo da Karkarnan ya dafa ya so ya buga, amma Shagon Madan ya jaje masa kafa. Na Mada an yi tare. Dogo da Karkarna, Shagon Mada, Shagon Mada, Dogo da Karkarna, Dogo, Shagon Mada. Wallahi yaƙin ya so ɓaci. Na Mada, Dogo da Karkarna ya girgije. Dogo da Karkarnan ya girgije. Shagon Mada yana kallon Dogo da Karkarnan, shi ma ya girgije. Har yanzu a tsaye yake. Na Madan ya gane cewa yana nan, Dogo da Karkarnan shi ma yana nan.
Matsayin mana can kayi dambe. Na rabar Allah ne maka matsayin mana can kayi. Wani kai na.
Dogo da Karkarna, Shagon Mada.
Wani Allah na. Wai na gana duba nan gana duba na 'yan kwashe. Na rabar da Allah na abu kuma garba na towa. Ya ce wallahi wai ya kai.
Da an raba wannan dama domin a je a sha ruwa a dawo.